Don a ziyarto. Don haka kabarin kowa ba a tahiyya don a ziyarto. Ko kabarin Annabi bai halitta ka tahi da Sokoto don ka tahi ka ziyarta kabarin Annabi a Madina ba. Ba su san abin da yasa aka zuwa Madina ba. Ai Madina ana zuwa don ziyarar masallacin manzon Allah, ba don ziyarar kabarin shi ba. Wanda ya tahi da niyyar ziyarar kabarin Annabi, wahalar banza ta yi, bai da
Maka akwai lada in ka shiga masallacin, abinda za a baka mafi karanci shine 100,000. Wani kuma 100,000 sa a maimaita masa ita so 700,000. Amma da me zai samu? Sai ya kusanci wannan bawan Allah mai tarin albarka. Ba kawai zuwa gurin ba, in ka ɗamfare shi shikenan. Kai ba shi ba alaisa wanda suke son sa na gaskiya. In ka dangu, in ka jingina da shi, wallahi wunin ka ɗaya sai ya kai yawmul ma'arij shekara 50,000. Ba shi ba laisa. Ka je ka samu fada a gurin ka zo ka gani.
Allah ƙara maka albarka. Allah goyi bayan ka.
Fazurhu tafuz bil jahi inda ilahi. Ka ziyarce za ka rabota da alfarma gurin Ubangiji. Ba abin da ba za ka zama ba. Mai kyauta ba irin wadda aka sani ba. Mafi yawan mutane ba da raƙuma ba da kuɗi suka sani, ma yana da kyautar da hankalinka ba zai karɓa ba. Har yau ne, gobe ma ne.
Allah
Ne gobe ma ne.
Ƙara maka albarka.
In banda annaba su ba wanda zai ɗauki multazam ya sa maka shi a ƙirji, duk inda kake multazam ne kai. Ya ɗauki rauda ya sa maka ita a ƙirji, duk inda kake ita ce. Sani ne kawai ba ku yi ba. Ya wuce duk inda muke tsammanin sa. A littafi baka isa ka san shi ba, sai Allah ya buɗa maka ka san waye. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.